Assalamu alaikum ‘yan uwana musulmi. Kamar yadda na ce muku, fahimta sai kuma amfani da hankali. Shine wato kamar yadda nake ce muku, in ka ce za ka fassara Ƙur'ani cikin wani harshe, to gaskiya ba za ka fahimce shi ba. Wato abin da nake nufi, duk zuwan da kuke yi tafsiri lokacin azumi, aikin banza kuke yi. Ni gaskiya lokacin da muke zuwa tafsiri a cikin azumi na Sultan Bello Mosque, ƙarƙashin darasin Alhaji Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kanshi, Giran da Kadi. To ni ina zuwa ne akan ni na san abin, na san fassarai. Ina zuwa ne in nemi ƙarin bayani. Don saboda ba ka fassara ba, fassara ba ɗaya ce ba a cikin Alkur'ani. Ya danganta ga kai abin da kake so ka fassara. Babu fassara akan nahawu. Ba mu yi. Ba a fassara akan asbabun nuzul. Ba a kan tafsiri akan nasikh wal mansukh. To kuma babu tafsiri akan wa ke magana. Wannan magana Allah ce, wannan magana kafuri ce, wannan magana mala'ika ne, duk ba a yin waɗannan abubuwan. To mu mun karanta irin wannan tafsiri a cikin ilimin boko. Bari in ba ku wani abu da ya faru. Na je wata rana ana tafsiri, ko Suratul Mu'min ce, sai aka zo batun addu'a. Ina ita ce sura mai addu'o'i ko labarin manzanni. Sai da aka gama, sai marigayi irin abin nan da yake yi, ya cire tabaran shi, ya kalli gabas, ya kalli hagu dama, ya kalli sama, ya me ake, sai ga ya sa maka idanuwa. Yana kallon ka, ya ɗan buɗe ɗan bakin nan nashi. Da ya motsi ɗan hannun nan nashi, sai wata magana wadda na ji daɗi. Sai ya ce shi tsoron addu'a yake yi. Bai iya ta ba. Idan zai yi ta, zai yi ta kaɗan. Kada ya ja ma kanshi tashin hankali. Na Annabi Ibrahim alaihi salam. Wallahi sai na ce na gode. To wannan shine zuwa na tafsiri na ƙarshe, ban taɓa sake zuwa ba. Kusan dalili? Dan saboda na karanta littafin, wannan na Turanci ne, na wani Albagadadi. Ya ce wai idan musulmi na roƙo, shin wai me suke so? Suna son Allah ya kawo da wani manzo ne ya gaya musu abin da za su yi, ko ko me suke so? To shi ne kaɗai wanda ya wannan magana. To da sai na ɗauka cewa shi abin da malam yake nufi kamar ya yi daidai da abin da nake nufi. Shin wai dai me za ka ce zan yi roƙo? Me zan ce ma Allah? Me zai bani? In zai bani wani abu ya canza shi, ba sai ya kawo mani manzo ba? Ko ko ni ne mai da manzo ɗin? To kun ga shi ne muke cewa to ‘yan uwana musulmi, ku tashi ku nemi ilimin nan. Da kanku za ku fahimci wannan addini. Amma ka ce ɗin nan ka je wajen wani malami wai kai kaza, ni wallahi ba, ka je wurin shi ka yi ku tantauna. Na karanta wannan, na karanta wannan. Tafsiri ne, amma ina ruwanka da zuwa wajen malami wajen sunna, me zai gaya maka? Zai ce maka yau ka karanta Baƙara? Ba zai gaya maka ba. Me zai gaya maka har ga ka sani. So tafsiri na abin nan surorin Makka, ai ba kama zuwa za ka yi ka zauna tare da shi, kowa yana faɗin abin da zai iya tunawa. To ku tsaya ku ji waɗannan ayoyi.
والذين آتيناهم الكتاب يفرحون بما أنزل إليك من ينكر بعضه. قل إنما أمرت أن أعبد الله ولا أشرك به إليه أدعو وإليه مآب.
Wannan maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce. Kun gane ko? To in aka fassara muku za a ce to amma kai ne kasancewa wannan magana ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi ya ce qul umirtu, ni Allah ya bani umarni. To kai fa, inna Allah amara mu'minina bima amara bihil mursalin. Shin umarnin manzon Allah ba umarninka ne ba? Sai ka ce wai manzon Allah wai shi yana da ina ruwanka da shi? A'a. Shi ma kai ma kana matsayin shi a wannan lokaci. Ko kuwa za ka ce a kai abin da Allah ya idan abin da Allah ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai ce wannan ba ruwanka a ciki. Shin Allah me ya ce? Za ka kira wani mutum, za ka nemi wani mutum ban da shi? Wajen wa za ka je? Suwa kuke ma addu'a? Suwa kuke neman taimako? Jahilai, 'yan boko. Su ne malama? Su suke maku limanci? Su suke masallaci? To abin da nake so ku gane, akwai bambancin jahilcinmu da rashin son gaskiya. In ka je asibiti wajen wa za ka je? Wanda likita za ka je ka gani? An sani likitan ƙashi ne, likitan fata ne, likitan ido ne, likitan kunne ne, likitan zuciya ne, ko kuwa wani likita kake so? A'a, wai kowa da kowa, kowane malami ya san komi da komi. Ni abin da ke da nake so ku gane. Ya san komi da komi cewa kowa da kowa ya san asibiti, kuma ya san inda yake so ya je. To amma in ya zo wajen kuma abu na ƙarshe shine me ya same ka, wa zai baka magani? Da kun gani ƴan uwana musulmi, akwai sauran rina a kaba. Malaman ku wallahi ba su gaya muku gaskiya.
وكذلك أنزلناه حكما عربيا.
To kun ga wannan ba da wani ake ba, babu tahsisi. Wannan ama ce mutalik. Kun gane ko? To kuma za ku ji yadda addini, yadda Ƙur'anin nan yake.
ولئن اتبعت أهواءهم بعدما جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا واق.
To kun gani wannan magana ce ana jama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kunne. Jibrilu ne. Magana Jibrilu ce. Mala'ika Jibrilu. Wani tabaka ahwa'ahum. Idan wala ini la'in sharɗi ka bisa abin da shi ma kanshi ai yana iya yin shirki. Tunda babban shirki shine ahwa. Tabi'ul hawa. Ba'da ma istifhami ja'aka min al-ilmi. ‘Yan uwana musulmi, don Allah don annabi, in ba malamanku suna da ilimi na tauhidi da jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, za su yadda wani shugaba ne wai bai san ma abin da ake da Qur'ani ba? Wanda ya bi son rashin mene ne? Mai Allah ce malaka min Allahi min waliyin wala nasir.
ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله.
To gashi abin da Allah ce Jibrilu ya gaya ma, to wannan mu ce watakila kuma magana Allah ce. Wannan ta ba abin illa bi iznillahi, sai Allah ya yarda manzo Zai canza abu. To kufa akan matsayin, akan umarnin da Allah da hadisin da ya ce amara ibn bima amara bihil mursalin. Kun canza? Wane ne shugabanninku? Kai baka ɗauki kanka ba matsayin Allah. Baka ɗauki kanka ba matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai mu ma biyu ne. Za ka ɗauki kanka kai ma matsayi ne na Allah don saboda kai ne shugaba. Akan iradatul kauniyya dini. Akan iradatul shar'i dini kai annabi ne. Gashi abubuwa guda biyu na kanka kamar yadda suke kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Illa bi iznillahi. Yaushe Allah ya baku umarni? Yaushe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yadda? Allah ya baku umarni, shi fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya baka sharuɗan da zaka zaɓi shugaba. Katsinawa, Kanawa, Sokotawa, Zage-zage, mutanen Borno, mutanen Bauchi, Fulani Adamawa, me kuke so ku gaya mana? Mu jahilai ne? Ni mu ba jahilai ne ba. To me kuke so ku gaya mana? Ba ku da gaskiya.
لكل أجل كتاب.
Wallahi Boko Haram na ciki. Duk abin da ya zo doka ce daga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan Boko Haram dini, kauni ne dini. Kauni ne dini, ba shar'i ne ba.
يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب. وإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإنما عليك البلاغ وعلينا الحساب.
Kun ji? Imma nuriyannaka. To ai yanzu ba'da alladhi nu'iduhum. To ai ni ina gani yanzu. Shi Allah ya gwada mashi ba mai iya mashi wani abu. Manzon Allah bai su san irin wannan sha'ani ba wanda muke ciki. Ba san a zo a yaƙe su ba, a tada musu da hankali. Ba su sani ba. Kuma akwai 'yan rahoto, mala'iku za su gaya mashi. Wa ya gaya mashi batun yaƙin Badar, cewa ga sanan sun taho daga Siriya? Wa ya gaya mashi? Sai ku ce wai ku kuna so wai ku za ku je America su zo su taimake ku. Ni abin da ke shi, wai yaya dangantakarmu da Allah a yanzu? Yaya dangantakarmu da Allah? Ku je ku nemi wani taimako, ba shirki ne ba? Ni abin da nake so, ni ina so ni in fahimta ne, ni so nake in fahimta. So nake in fahimta duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi, gaya mashi ake yi. Wa ya gaya mashi cewa Heraclius kafin za a yaƙin Mu'ta? Wa ya gaya mashi? Wa ya gaya mashi? To kun gani kenan ni abin da ke cewa, shin wai mu musulmai ne ko ko muna shirki hafi? To ku je ku ba kanku amsa. Ni ne nake so, ban ce ba ku. Duk abin da za a yi a cikin Twitter, to a bani amsa. Mu tsaya gaba kan kawunan mu amsa da tambaya, ba wani abu ba, ba suka. Shin mu tsaya, shin muna shirki hafi ne ko koya muke yi? Idan mun tsaya yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsaya duka sauran manzanni da annabawa da duk wani wanda ya ci nasara, shi mi Allah me zai mana? Mu ba bayansa ne ba? Ko ko a'a, alƙawarin Allah ba shi kanmu. Wannan shi ne ya kamata mu sani. Alƙawarin Allah ba shi kanmu, to mu nemi Allah daban, mu yadda shi. Ina amfaninsa? Wajen wa za ka dogara? To amma sai muka raba hankalinmu guda biyu. Muna ganin shi tauhidi Cewa ba mai mana ruwa, yanzu ruwa ya ƙare, gashi nan an fara sanyi da hazo, wa zai canza shi? Amerika? Ko kowa? To mu tsaya mu fahimci tauhidi, duk abin da muka bi muka ja mu kanmu. Mun fi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daraja, aka je mashi ciwo a haƙori. Mun fi shi. Me aka ce? Ittaqi wa tasbir. Me ya kawo rashin cin nasararsu a yaƙin Uhud? Ba rashin takawa ne ba? Menene takawa? Kurin shikenan abin nan, kalma ɗaya ba, kalma ɗaya ba, wasali ɗaya, kalma guda, harafi ɗaya, shi ne takawa. Malamai, Abdullahi Ibn Umar ya ce kowane kalma, kowane abin nan, lata tana ce maka ka ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Harafi ɗaya a ina ce maka ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, shi harafi yana maka gargaɗi. Kalma ɗaya Allahu ita ce duk kalmomin abin nan 300,000 da ba nawa ne, dubu sittin, saba'in da nawa ne ko menene? 76,000 ne ko 73,000 ko 74,000. Abin suke ce maka ji tsoron Allah. Harafi ɗaya 340,000 da wani da abin nan da wani abu, duk ɗaya daga cikinsu ce maka kika ji tsoron Allah. Ayoyi 114, guda uku ce maka suke yi. Surori kai 114, guda uku, wasu guda uku ce maka suke ka ji tsoron Allah, ba 286 ba, ko 88 Suratul Baqara. Duk ɗaya suke. Sura mai ƙul huwallahu, wace ce mai sura mai aya uku? To wallahi da ita da Baƙara duk ɗaya ne, ba wani bambanci akan takawa. Tasbiri, ka tsaya ga abin da ta gaya maka, ka ji tsoron Allah. Wai ba asbir ba shine ka ga ana cuta ba ka yi shiru. Wannan ba shine tasbiri ba. To na musulmi, mun ɓace. Mun ɓace har abada, ba kwanciyar hankali a arewacin Najeriya. Sai mun dawo ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ƙarya kuke, malaman ku ƙarya suke muku. Kada ku ce mu 'yan boko na da, ba na so ne ku ce 'yan boko. Wallahi duk ɗan boko, in malamin turanci ne ya koya maka turanci. In malamin abin nan, likita ne yana kula da kai. Masu NEPA suna kula da kai. Makanikai suna kula da kai. Wani ilimin boko, to ilimin addinin musulunci fa, wa ke yi? Na suke yi? Ko sallah ba su iya ba. Ko sallah ba su iya ba. Kullum tsarki suke da hannu hagu. Ba duk wani abu da aka yi sallah malaman ba su iya ba, ba ku yi musulmai. In kun ce ban isa ba, wallahi ku je ku karanta ku zo ku ce haka ne, ba haka ne ba, wallahi zan canza. Ai ga ɗan Ibrahim, ɗan abin nan, ya ce shi atheist ne. To ni ma ina cewa ni ba atheist ne ba, amma ni na san Allah kuma ina jin tsoronsa, kuma na tabbata cewa abin da kuke ba gaskiya ne ba, ƙarya ake maku. Assalamu alaikum.